أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء، حبيبنا وحبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آل بيته الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. مجددا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Farko, muna yi ma kowane ɗan adam da kowane musulmi murna da wanga ranar da muka shiga ciki. Saboda wanga rana shine rana farko na sabon shekara. Don shi in ka kalli jiya da dare, ko ina za ka ga a cikin unguwanni, coci, kowa ya fuskanci Allah. Me yasa? Saboda zai shiga sabon yanayi. Don shi farkon nufinsa yana neman taimako daga Allah Ubangiji Madaukakin Sarki. Wanga nukta ya bar nike wanga magana. Na'am, duk da yake ba mu ra'ayi da Krista, ba mu akida da su, amma kasancewa mai shi ya yarda da Allah, cikin daren ga duka ya fuskanci Allah, yana ma addu'a, yana ban kwana da shekarar da ta wuce, kuma yana murna da sabon shekara da sunan Allah. Wanga abu ne na da ke da muhimmanci kuma yake da kyau, saboda kowane mutum ya nuna soyayya zuwa ga Allah, an ya a taimaka mai ko a yi haba-haba da wannan mutum, saboda bai ki Allah ba. Na biyu, muna yi ma Allah Ubangiji Maɗaukaki Sarki godiya da wanga daman da ya ba mu da muka haɗu nan, mu zo mu tattauna game da shugabannin Allah da Allah ya zabar muna a cikin addinin Musulunci. Wanga zaman ga ba zaman mutum guda ba ne, zama ne na mutane fudu ko biyar da suka yi rayuwa zamani daban-daban. Amma tambayan nan ne, me yasa muka hada su, su duka yau muna so mu yi murna da tare da haifiyansu? Mutanen da muka hadu nan saboda su, farko mun hadu nan saboda Imamu Ali, na biyu saboda Fatimatu Zahra, na uku saboda Imamu Jawad da sauran a'imma duka, saboda su muka hadu nan. Waɗanda mutane muka koma cikin Alkur'ani, su ne wanda Alkur'ani ya ambata cewa su ne ahlul baitin Rasul, yani su ne yan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda ya zo cikin wannan aya, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathira. Yanzu mutanen da suka yi rayuwa zamani daban-daban, wurare daban-daban, me ke hada su? A yau mu ma muka zo nan ga muka hada su, muna so mu yi magana tare da su. Wani lokaci in ka kalli majmu'a, wani jama'a, za ka kama akwai wata hadafin da ya hada su. Kamar majmu'a yan ƙwallo, hadafin ƙwallo ya hada su. Majmu'a masu tukan mota, hadafin tukan mota ya hada su. Akwai su dai, muna da su dai kungiyoyi daban-daban daban-daban, kuma kowa da hadafin shi kuma daban-daban. Shin waɗannan mutane da suka yi rayuwa zamani daban-daban kuma wurare daban-daban, shin su ma hadafinsu ya bambanta ko hadafi guda suke da shi? Maganan duka-duka, amsar da za mu bayar shine hadafi guda suke da shi. Wani irin hadafi? Hadafin da saboda shi da aka aiko manzon Allah.
In muka koma a cikin Alkur'ani, za mu ga ayoyi daban-daban yana karantar da mu makami da matsayin da manzon Allah ke da shi. Ayoyi da yawa, ati'ullah wa ati'ur rasul wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ayoyi daban-daban daban-daban. Shin in dai hadafin nan ya hada su, tankan Imamu Ali, Imamu Sajjad da su Jawad da sauran a'imma duka, kowa na da wanga hadafi. Kowa na da wannan hadafi. Saboda mi Allah ya raba su su yi rayuwa lokaci daban-daban, wuri daban-daban, amma wannan hadafin nan bai da sakiya har ranar tashin alkiyoma. Farkon ɓangaren da ya hada su kenan ta ɓangaren hadafi. Kowane hadafin da Alkur'ani ya karantar da mu game da zuwa ga manzon Allah, Imamu Hassan yana da wannan hadafi, Imamu Hussein na da wannan hadafi, har zuwa sauran imamai duka suna da wannan hadafi. Don shi ta farko ta ɓangaren hadafi, hadafi ya hada su, ya mai da su mutum ɗaya. Ba kaman hadafin yan ƙwallo da hadafin masu tuka mota da hadafin yan biredi ko a'a. Hadafin da manzon Allah ke da shi, sauran a'imma duka suna da wannan hadafi. Amma matsala na biyu, in suka hadu cikin hadafi suka zama guda na ta ɓangaren hakikaninsu. Shin cikin hakikaninsu su ma daban-daban ne ko hakika guda ne? In muka koma cikin Alkur'ani, daga farin wannan aya, wa talaqa Adama min rabbihi kalmatin fataba alaihi. Wanga tafsirin wanga aya yana nuna muna cewa hatta cikin hakika guda suke, cikin haske guda suke, cikin halitta guda suke, ba abin da ya bambanta su. Saboda so da yawa da kyar da kyar da kyar kaga malami ya zo ya yi bahasi game da farko abin da Allah ya halicci. Kowane bahasi za mu yi, halittar mu na fara ga alamul mada, cewa Allah ya halicci Annabi Adama zuwa kasa. Amma kamin Annabi Adama mi ke tafiya, wa Allah ya halicci, so da yawa ba mu yawan nan magana. Amma duk wanda yake a shirye ya yi wanga bahasi, ya koma da wannan aya cikin Suratul Bakara, lokacin da Annabi Adama ke buƙata Allah ya yafe mai, da suwa ya yi tawassuli Allah ya yafe masa? Waɗannan lokacin nan, waɗannan mutane ina suke? In muka koma cikin littattafai, musamman tafsiran da da manya-manya kamar su Tafsirul Burhan da su Durrul Mansur da sauransu, akan wanga aya za a kawo hadisai da su Ibn Abbas, hatta ma Abu Hurairah da ba mu yarda da shi, yana da hadisi kan wanga cewa Annabi Adama kamin Allah ya karɓi, ya sunan shi, ya gafar mata, ya karɓi tubansa, ya yi tawassulu ne da sunanakin a'imma daga fari manzon Allah zuwa ga sauran a'imma, sai Allah ya yafa mai. Tankan kamin Allah ya halici Annabi Adama, waɗannan mutane duka suna nan a raye. Don shi akwai hadisan da ke nuna cewa manzon Allah na ce kaman farko abin da ya halici, ya halici haskensa ne, da wannan hasken kuma aka halici sauran Ahlul Bait. Don shi in muka zo cikin maganganun manzon Allah sakankanin shi da Imamu Ali, zai ce maka wai shi da Imamu Ali min shajaratin wahida, yani shi da Imamu Ali sun fito ga itace guda. Aka zo sakankanin manzon Allah da Fatimatu Zahra, sai ce maka wai Fatimatu bid'atu minni, Fatima ya fito gare ni ne. Yanzu ga shajara wahida, ga bid'a, aka zo aka hadu, sai aka fito da shi cikin sauran a'imman da suke ciki. Imam Hassan ya fito ciki, Imam Hussein ya fito ciki. Don shi duk abin da Fatimatu Zahra alayhi salam ta gadi ta ɓangaren manzon Allah, da duk abin da Imam Ali kuma ya gadi ta ɓangaren manzon Allah, ababe biyu duka sun zo sun hadu cikin ne cikin waɗanda mutanen da muka zauna nan ga, saboda shi da mu ambace su. Kuma wannan hasken nan bai taba rabawa.
Saboda shi manzo Allah ke ce muna kama inni tariku fikum sakalain kitabillahi wa itrati ahli baiti lan yaftarika, ba su taba mi rabuwa, saboda Ahlul Bait su ne Alkur'ani mai magana. In ka ga Ahlul Bait, ka ga Alkur'ani. In ka ga Ahlul Bait, ka ga addinin Musulunci. Don shi manzo Allah na ƙarfafa binmu daga waɗanda mutane cewa su ne waɗanda Allah ya zaba mu yi kwaikwayo da su. Me yasa a yi kwaikwayo? Saboda rayuwa tana da faɗi. Abin da yasa Allah na gwada muna amsiloli cikin Alkur'ani saboda mu yi kwaikwayo da waɗannan amsiloli, mu ma mu iya mu samu namu gwado-gwado abin da za mu iya mu samu gaban Allah mu ba da amsa. Don shi Ahlul Bait ba batun sha'anin hadafi kawai ya hada su ba, wasu duka sun zo su zo su yi tabligin addini Musulunci. A'a, hatta cikin hakikaninsu, in ji waɗanda ba ra'ayi da su, mutane da yawa ba su ra'ayi da su, a yi mayan irfan wai wahdati shakhsi, yani su duka mutum guda ne. Don shi in muka koma daga filin Gadir, randa manzon Allah ya daga hannun Imamu Ali sama, hannun nan guda ne, amma yana sai matsayi mutane 12. Hannun da manzon Allah ya daga daga filin Gadir, hannun guda ne, amma yana sai matsayin mutane 12, su ne waɗanda suka zama cikin wannan hakika. Don shi da a ce manzon Allah ya yi zamani da Imamu Bakir, da hannun Imamu Bakir zai daga. Da ya ce ya yi zamani da Imamu Jawad, da hannun Imamu Jawad zai daga. Amma da ya kasance zamaninsa ya zamani da Imamu Ali, kuma Imamu Ali shine farkon a imam, sai bar hannun Imamu Ali ya je sama niyabatan da sauran hannaye inda suke ciki. Don shi yau in muka hada waɗanga mutane nan, za mu yi batun haifuwansu, za mu yi batunsu, saboda me? Farko suna da hadafi guda, na biyu kuma su duka haske guda ne da Allah ya halicce su. Don shi mutum ya kamata ka duba ka yi kwaikwayo da waɗanga mutane, saboda su ne waɗanda Allah ya wajabta muna mu yi kwaikwayo da su. Don shi kaje cikin Alkur'ani, suran da ke magana batun wilaya, cewa kar mu bar dan wayenmu mu'minai mu je mu bi kafiran nan. In ka duba ƙarshen ayan nan, ya ce maka kama akwai waɗanda saboda kwadai da suke da shi ba sai sun bi a'imma ba, sai suka je suka bi wasu mutane tsoro gare su. Wannan ya kawo muna yau a Palestine muke da matsala. Saboda me? Ba ba wilaya hanya ya kasance ya yi aikinsa ba. Yau abin da ke tafiya cikin Gaza da abin da ke tafiya wasu wurare ya zama ne jarrabawa ne game da insaniya. Shin me za ka faɗi? In za a faɗi sha ce wai saboda kasa suke fada. Abin ba saboda kasa ba ne, saboda daidaitawa ne. It's because of justice. Justice bai da ƙarami cewa wanga kankani ni, wan babba ne. A'a, zalunci zalunci ne. In kankani zalunci ne, in babba ne zalunci. Kuma mutum ba ka iya ka zama kana kalla ana zalunta dan wanka mutum baka magana, tankan kana taimaka ma wannan mutumin azzalumin kenan. Don shi yau mu duka muna da wazifa zuwa ga abin da ke tafiya daga Venezuela, abin da ke tafiya daga Palestine. Shekaran jiya mu waye gari muka samu labari wai Amerika da wasu sojojin Najeriya sun kai hari a wani unguwar Najeriya. Wanga abin da ya abkunga ana gan shi kankani, amma ba ƙarami ba ne. Afirka ga duk wurin da Amerika ta sa hannu ta kai makamai ta buga, ba taba samun zaman lafiya ba. Wanda ya zama fili-fili da za mu yi mu shaida shine Somalia. Yau ina tuna sosai, sama da shekara 25, za mu je shekara 30 ke ga, Amurka ya fara bomba Al-Shabaab daga Somalia.
Daga 80s aka fara bomb, amma har wa yau Somalia bai taba samun zaman lafiya ba. Shekaran jiya labari ya fito wai US is fed up of Somalia, yani ya gaji, yana son ya gudu. Kuma guduwan shi wannan bai nuna kamar sun samu zaman lafiya ba ne. Don shi in dai za mu zauna mu 'yan Afirka da 'yan Najeriya cewa wani ya aza makamai daga garin shi ya zo ya kashe wasu mutane, sai mu yi shirin ba mu ce komi ba, abin kadan kadan zuwa ya zo ya kai kanmu. Don shi mu duka muna da mas'uliya cewa kowa ya kokarta abin da zai ya fada, ra'ayin da zai ya bayar saboda a samu zaman lafiya. Saboda zaman lafiya shine komai. In mutum baka da zaman lafiya, hatta sallan ka ma ya yi wahala, abincin da zaka ci ya yi wahala. Don shi da muka taru nan ga za mu yi, muna son mu kira zuwa a yi kwaikwayo da a'imma waɗanga mutane waɗanda suka zama haske guda, hakika guda, mu yi kwaikwayo da su. Insha Allahu, da ikon Allah, in zamani ya kai imamu na ƙarshe ya bayyana, sai adalci ya tabbatu, sai mu ga kyau addinin Musulunci, sai mu samu zaman lafiya, ya so mu fuskanci ranar tashin alkiyoma. Don shi muna isar da godiyanmu ga maluman da suka tada wanga zama, da suka kikira mutane. Duk wanda ya zo nan, Allah ya saka mai albarka, Allah ya biya bukatan kowa, Allah ya kawo kowa lafiya. Kuma muna addu'a, insha Allah, Allah ya mai da kowa lafiya a gidan shi. Wassalamu alaikum.